Bayan an nemi Mai Nasara an rasa, bayan an nemi Mai Nasara an rasa, inda aka fara tunanin cewa ya mutu, inda babu shakka kowa da kowa zuciyarsa ta ta'allaka akan cewa ya mutu, sakamakon cewa babu abin da ya riga ya saura, inda aka yi ta bibiyar inda aka san cewa za a samu Mai Nasara, amma shiru kake ji ba a samu Mai Nasara ba. To babu shakka kowa da kowa, su Auwal, su Faruk, su Lawan, duk sun saddaƙar da cewa Mai Nasara ya mutu a cikin wajen zaman makoki, inda babu shakka sai ga Ishaq nan ya shigo domin ya nuna wa su Lawan da kuma abin nan inda suke nuna musu, yake nuna musu cewa ya yi hankali, babu wani abu da zai iya yi domin ya ɓata musu rai, inda kowa ya tabbatar da cewa Mai Nasara ya mutu, ba zai taɓa dawowa ba. To masu sauraro, sai ku tsaya ku ji yadda rikita-rikitar ta kaya. Shin ana cikin wannan hali Mai Nasara ya dawo ko kuma dai bai dawo ba? To masu sauraro, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rikicin da ya ɓarke a wajen zaman makoki. To masu sauraro, kafin mu ɗora ma daga inda muka tsaya a wannan shiri namu na Labarina, to muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Ana dai cikin zaman makoki, inda babu shakka kowa da kowa ya saduda akan cewa Mai Nasara ya mutu, inda babu shakka Maryam matar Mai Nasara ta fara tunanin cewa za ta fara zaman takaba, inda babu shiri babu dabara, haka tsim sai ga Mai Nasara ya bayyana a wani guri, inda babu shakka kowa da kowa ya yi mamakin irin halin da Mai Nasara ya shiga, ganin yadda ya rame ya kuma yi zama abin tausayi, inda babu shakka Mai Nasara dai ya dawo gida, amma kuma dai baya magana sabida wasu dalilai da ya samu. Wani babban dalili shine ya sa Mai Nasara ya bar gida har kuma ya dawo gida, amma kuma ba zai iya kula kowa ba, sakamakon cewa ya haɗu da waƴansu mutane waƴanda suka sace shi kuma suka birkita mai ƙwaƙwalwa ta yadda ba zai iya gane komai ba ko kuma dai ba zai iya tuna komai ba, inda babu shakka halin da ya shiga a yanzu dai ya yi matuƙar muni, idan har mutane suka gan shi sai sun tausaya mai, inda babu shakka kai tsaye dai Ishaq ya zo yana farin ciki, amma kuma sai ya nuna cewa ya shiga damuwa kamar dai waƴanda ya fi su sanin halin mai. Wata sabuwar cakwakiya, ashe dai Ishaq ne ya saka shi a cikin wannan hali, yayin da da shi da budurwarsa suka kai sunan Mai Nasara wajen boka, inda babu shakka dai wannan boka ya yi aiki a kan Mai Nasara, inda ta inda aikin ma boka ya fara bayyana shine a lokacin da Mai Nasara ya bar gida kuma aka neme shi aka rasa. Ta haka ne boka aikinsa ya fara bayyana. To masu sauraro, kada ku sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha ta Duniyar Labaran Kannywood. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora.